Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yau kuma za a ji mu da wani abu mai ban mamaki da ban al'ajabi. Amma kar a yi mamaki saboda yanda dai yanzu duniya gaskiya sai a hankali, bara mu ɓoye wa mutane ba. Wallahi summa tallahi yanzu damfara ya yi yawa da cuta ya yi yawa. Allah ya kare mu kuma ya kare mana imaninmu. Duk da dai ɗan adam ba iya masa. To kamar yanda ake shiga cikin aikin almajirai ko aikin malamai masu roƙon Allah ake lalata shi. 'Yan damfara wanda ba su san harkan ba suke zuwa su koyo damfara da cuta, su ɗaura wa kansu ƙarya da hikinkimu na damfara su zo su damfari mutane. To sun yi yawa gaskiya. Shine muka ce za mu dinga kawo duk dai yanda suka dinga fitowa suna damfaran mutane. To shine yau za ku ga mu ɗauke da wani bidiyo wanda gashi nan za ka ga a zahiri ana yin abu, gashi nan kana ga ana yin kuɗi. To wallahi wannan bidiyon ma ana yawo da shi a je a nuna wa mutane a ce za a ma kuɗi sai a damfare ka. Ka ba da kuɗi don an sha farfaɗa. Za ka ga wasu wai an da wannan bidiyon aka nuna musu aka damfare su 100,000 kaza, miliyon kaza. To sai na ga ya kamata in zo in nuna wa 'yan uwa saboda wallahi ana cuta, ana damfara. Duk wanda ya ce zai ma kuɗi to ƙarya yake yayi wa kanshi. Ba mai yin wani kuɗi. Yauwa, duk wanda ya ce zai fito ya ma wani Ismail Azim ya ma kuɗi to ƙarya yake yayi wa kanshi. Yauwa, kar mutum ya yadda ya je wai wani zai saya wani turare ko wani abu ya je ya cuce shi. Yauwa, shi ne muka kawo wannan bidiyon saboda a hankalta a lura. Wallahi madamfara ne, macuta kawai. Wasu turaren ma baka taɓa jin sunansu ba. Sai su zo suna damfaran mutane kawai akan wannan harka. To wallahi cuta ne kawai da ƙarya. Harka da wanda muka sani dai mu almajirai shine ka roƙi Allah ya buɗe ma harkokinka su buɗu. Sai kuma an sani akwai Ismul Azim na waliyai. Eh, wanda su wannan muƙamin su ne kai na walitta wanda Allah in sun ce Allah ya musu abu to ko mene yana musu. To ba mu san wani kuma wani sauransu ba, sai dai kuma akwai waɗanda muka sani wanda za ka ga bokaye ne ko me za a ce ne, masu aiki da aljanu za su sa aljanu su sato musu. To iya wannan, amma ba mu san wani wai ni mutum ya zo ya dinga nuna bidiyo haka yana Ismul Azim yana ɗauka. Kai ka taɓa ganin yanda ake yin Ismul Azim ake ɗauka a bidiyo in ba damfara ba? To shine muka kawo wannan mu wayar wa mutane kai. Wallahi kar a yadda, kar ku yadda. Kaga ko da mutane 20 ne ko 30 aka nuna wa gaskiyar lamari suka sanar da saura, to kaga an kuɓuta daga sharrin haka. Kuma wallahi abin da ya kawo wannan abubuwa saboda talauci ne da aka shiga ƙasa, mutane 'yan damfara suka dinga fitowa suna damfaran mutane a haka. To don Allah a kiyaye, a kiyaye. Wallahi wannan abun ƙarya ne kawai, babu shi, ƙarya ne. Duk wanda ya ce zai ma kuɗi ya yi wa kanshi. Mutum ne ya ce zai baka riga, zai ma kyautar riga, he ka duba na jikin shi. To ƙarya ne kawai, wallahi ƙarya ne wannan. Ya mutane su hankalta su lura ƙarya ne. Yauwa, amma don Ismul Azim ko wani suruka wannan gaskiya ne, amma wa'annan da muke kawo wannan ƙarya ne. Ba ku manta ba ma mun kawo yanda wani ya canja murya ya kira wani ma har yake cewa wai zai ba shi arziki meye meye. To 'yan uwa kar a kai imanin mu wani wurin da akan son duniya ya kai mu wani wuri wanda zai zama mun fita musuluncin mu. Mu kiyaye, mu lura. Eh lalle kuwa. Wallahi wannan bidiyon damfara ne kawai zalla, kuma za mu dinga kawo muku irin su. Duk wanda aka nuna wa ire-iren wannan aka damfare shi, to in ya turo mana bidiyon muka gani, to mu kuma za mu ɗauka mu nuna wa 'yan uwa saboda su san cewa lalle damfara ne. Eh lalle damfara ne. Wallahi damfara ne. Eh damfara ne wannan, damfara ne sosai ma. 'Yan uwa a kiyaye, a kiyaye. Lalle a kiyaye insha Allahu, a kiyaye.
Kar mutum garin kwaɗayi ɗan abun da yake da shi na hannu ya je wai za yana ga gobe gobe zai yi kuɗi ko zai mai abu, a je a talauta shi kuma ya ƙare ya zamana ko abincin da zai ci bai da shi. To wallahi cuta ne da damfara, a kiyaye 'yan uwa, a kiyaye. Eh lalle a kiyaye, wannan damfara ne kawai da cuta. Wai shi Sharu na Malam haka sharu sharu yake, a bidiyon za ku ji ya faɗa. Eh ni dai kawai 'yan uwa a kiyaye insha Allahu. To a nan za mu dakata da bayanin mu, za mu sa muku bidiyon ku ci gaba da kallo har zuwa ƙarshe. Kuma kamar yadda muka faɗa, nan gaba ko ma wani iri ne ya fito irin wannan na damfara, to za mu nuna muku. Eh lalle kuwa a kiyaye 'yan uwa, wannan damfara ne ba wai gaskiya ba ne, yauwa damfara ne. Illa mun san akwai ɗan suruka da za ka ja kai wurdi Allah ya buɗe ma ƙofan samu ka ɗan samu na rufin asirinka. Eh lalle kuwa wannan kan akwai su tun iyaye da kakannu mun san su kuma mun gaje su insha Allah. To a kiyaye, a kiyaye 'yan uwa. Masha Allah. To yanzu za mu sa bidiyon za ku kalle shi biiznillahi ta'ala.
Ya Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma kulli barkati ma sabaqana saraki da qur'ani. Azim. Kamar yadda kuka sani ne naku mai kamfanin asraru Dr. Sharu na Malam. Allah ya bani ikon ziyartar babban malami na da ya ce na zo na nuna masa yadda ake aikin tasirifi don ya gani ya shaida da idansa. To ga fata malam gani Allah ya bani ikon zuwa. Wannan bokiti ina cewa ko kuka kawo abunku da kanku ko kuma gashi ba komai a ciki. Saboda haka za mu yi amfani da wannan turare mai suna Jazabul Mali Ni'ima wanda suke ce mai Money Drawing Oil. Gashi za mu yi amfani da shi cikin minti 2 zuwa 3. Yanzu za mu sauka da abin, za mu sauka da idan Allah ya ba da iko. In an ga abin ya sauka dama daga Allah ne, in ko an ga sabanin haka ba mu ba ne ba, dama haka Allah ya so. Komai shi ke bismillah. Za mu yi wani salati kafa 12 kadai, za mu ga abin da Allah zai yi. Bismillah Rahman rahim. Bismillah Rahman rahim. Ya zaka na ku ya laura ku ya rikiba ku ya alƙabis ya habi ya badawa autawa autawa wa shi wa qulu wa qulu wa qulu ajib da izinin Allah. Bismillah. Bismillah.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Duk da dai gwaji ne a kan kallawa kafin a jama ci gaba da ainihin abin da ya tara mana aikin. Amma fa malam kun samu tunani mai kyau. Gaskiya kun samu tunani mai kyau.
Masha Allah.
Ai malam karama ta kuce. Karama ta kuce shi. Komai yana tabbata ne cikin ladabin ku.
Alhamdulillah. Masha Allah. Na'am. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Na'am. Akramakallah, masha Allah, tunda abu ne na gwadawa.
Eh duk da haka shi ba ai sai ya kai musulus da gazal, in ya kai kimanin musulus da gazalin shi alaba shi sai a dakata. Duk da dai gwaji ne kafin a jima mu ci gaba da aikin. Ai kun gyara mun ɗakin da za mu yi aikin ko? Saboda nan ɗakin ba zai isa ni abin da za mu yi ba gaskiya. In kuma nan ɗakin za mu yi to sai mu yi a cikinsa ba laifi ba ne. Tunda abin Shehu dai yardar Allah ake nema. Da Allah ya yarda shi kenan.
Ai Shehu, ba za su ƙare ba. Ai ma inda ku yanfu da ma inda Allah ba yi.
Na'am.
Ai Shehu, na mutane ke ƙarewa, na Allah ba shi ƙarewa.
Na'am.
Wannan shi ne gaskiya al'amari. Kaga ɗan wanda muka fesa ne, to kaga ka ne ga ɗan wanda muka fesa. Kuma yanzu haka Shehu, in aka so haka za a yi haka dai, ba ƙarewa za su yi ba.
Na'am.
Kana gani dai shi alabashi muna iya barin shi haka ko?
Na'am.
Tun da gwaji ne. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi. Wannan shine ainihin turaren mai kyau.
Na'am.
Wannan shine jazabul mali, wannan ma jazabul mali, amma wannan ne babban, wannan ne ƙaramin.
Na'am.
Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wannan kuma shine mai bi ma babba. Eh, su ma duka duk suna yi, kuma duka yau in mun yi aikin wannan, gobe sai mu yi wannan, jibi sai mu yi wannan, sai in tarkata mu je ku biya mana jirgi in koma.
Allah saka.
Abin da ya kamata a yi yanzu Shehu, sai ku nemi a ibo wanda za su yi a sau mana rago, sai a sau rago, sai a yi farfesu, a mana farfesu matsayin mu na bakin ku. Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara sutura. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode Shehu, mun gode. Fatan alkhairi. Alhamdulillah. Malam mai bidiyo, Allah ya sa.